Wannan ita ce sabuwar waƙar Ado Gwanja mai lakabin Chess, wacce ita ce abokiyar tagwaitakar wacce ta gabace ta mai lakabin War. Waƙoƙi ne masu jan hankali da ake ganin su ne ma za su farfaɗo da hasken tauraron mawaƙin Ado Gwanja, wanda ake ganin kwana biyu ya ɗan yi sanyi. Sai dai kuma matakin da wani lauya mai suna Barista Badamasi Gandu ya yi na barazanar kawo tarnaƙi wajen fitar waƙar, bayan da lauyan mai zaman kansa ya yi barazanar gurfanar da gwamnan Kano da hukumar Hizba a gaban kuliya, matuƙar ba su taka wa Ado Gwanja birki daga sakin Chess mai lakanin Asosa ba. Har ma lauyan ya bayyana dalilansa na ɗaukar wannan mataki.
So dole ne mu tashi ga baki mu mu kare al'adunmu kyawawa da addininmu da jihar mu ta Kano. Kuma ina kira ga manya-manyan malamai na jihar Kano, a kasancewar wannan a huruminsu ne muka yi kutse, da su mara mana wurin an samu kyakkyawan sauyi game da irin wannan abubuwan da suke faruwa.
To amma a nasa ɓangaren, mawaƙi Ado Isa Gwanja ya ce wannan mataki na lauya kazallaha ne, tunda dai bikin magaji ai baya hana na magajiya. Har ma ya ce waƙoƙinsa ba sa ɓata tarbiyya, sai dai idan dama can tarbiyyar bata zauna ba.
Shi ya yadda ya zaɓi aikin lauya, ni kuma na yadda na zaɓi a sana'a ta ta waƙa. A lauya wayansa yake, a waƙa wayo na yake. Zai iya kare kansa da lauya na rigima da ni, ni ma zan iya kare kaina da waƙa na rigima da ni. To da ta saba lamba ina ta je? Al'ada dai ba addini ba ce. Sannan kuma mafi akasarin mu sai dai mu ce tarbiyya. Tarbiyya kuma duk inda kaga babu tarbiyya, daga uban da uwar da suke gidan aka rasa ta. Ba wanda zai ma tarbiyya a waje. To waƙa ce za ta gurbata tarbiyya? Ita Asosa a gidan suwaye ba a ji ta ba? Tun kafin mu a haife mu ake yin Asosa, ba a taba magana ba sai yau.
To ko kundin tsarin mulkin Najeriya ya lamunci wani ya ƙara kan aikin wani, wato abin da shi Gwanja ke zargin ana masa shiga hanci da kudindine? Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai zaman kansa a Kano. Ya ce akwai damar hakan, amma akwai sharuɗa da ƙa'idoji.
To dama akwai wajibci akan Hisba da hukumar tace fina-finai da ɗabi'i da ma gwamnatin jihar Kano baki ɗaya ta tabbatar cewa ta yi ta hana yaɗa ɓanna a jihar Kano, kasancewar jihar Kano jiha ce ta shari'a musulunci. Saboda haka duk lokacin da ya zama cewa wani abu na ɓanna zai fita kuma wannan hukumomi ba su ɗauki matakin hana yaɗa wannan ɓanna ba, to yanzu duk wanda yake ganin cewa wannan ɓanna ta fito za ta shafe shi ko iyalinsa, to yana da dama ya je kotu domin ya sa kotu ta tirsasa wa'annan hukumomi su yi ayyukansu. Shine abin da muke kira mandamus ko kuma mandating pronouncement.
Yanzu haka dai hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta gayyaci Ado Gwanja, ta ma kuma gayyaci wata matashiyar mawaƙiya mai suna Safiya Yusuf da ake wa lakabi da Safar Safar ta kwana 90, wacce a yanzu waƙoƙinta na gargajiga ke tashi. An kuma gayyace ta ne tare da wani matashin daraktanta wanda ake ganin su tare mai suna Popotu. Har ma shugaban hukumar ta ce fina-finai Ismaila na Abba Afa Kalla ke cewar ba za su zira idanu ana saba lamba ba.
Duk gaba ɗaya sun saki waƙoƙi waɗanda suke batsa, waƙoƙin batsa da kuma rashin ta ido da rashin tarbiyya, wanda tun lokacin da suka saki waɗannan waƙoƙi, ina mai tabbatar maka suka bar wannan jiha ta Kano, wanda yanzu ba a Kano suke ba, sun tafi ma ba ma yanzu sun koma kamar Nijar suna ta abubuwansu. Don haka wannan hukuma ba ta zuba ido ba, matuƙar mutum zai zo ya wani abu da zai taɓa tarbiyyar mutanen wannan jiha, to dole za mu ɗauki mataki.
Yanzu haka dai wannan batu shine ke tayar da ƙura a birnin Kano. Haka kuma lauyan da ke da'awar a dakatar da sakin waƙar ta Gwanja ya kai ziyara hukumar tace fina-finai, yana cewar za su zira idanu don ganin matakin da za su ɗauka. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.